Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bin shi suka yi da kallo kafin Momi Hanne ta ce, "Ai dama har yanzu kana nan baka canza ba. Na ɗauka girma ya zo ka fara sanin ciwon kanka, ashe dai har yanzun da saura." Mama Murja ta ce, "Rabu da shi, mu za mu yi duk mai yiwuwa don samar da farin ciki a cikin rayuwarmu." A haka suka ci gaba da tattauna matsalar da suke ganin ta addabe su har zuwa tsawon wani lokaci, kana kowa ya wuce makwancinsa. Cibaɗa House. Ko da Rabi ta ji batun saka ranar aurensu ita da Wazir, farin ciki tamkar za ta yi hauka, don kowa sai da ya shaida hakan. Mamanta ta fara kira ta sanarwa, sannan ƙawayenta da sauran duk wanda ya san ƙaunar da take yi wa Wazir ɗin. Don har sai da Inna Wuro ta yi mata faɗa, don ita mace ce da sam ba ta son rawar kai da rashin aji ga ko ma waye. Shi kuwa Wazir da ƙyar ciwon kan da ya addabe shi ya bar shi ya rintsa saboda tsabar tunani da damuwa. Sam ba ya barin su su yi tasirin da za su bayyana saman kyakkyawar fuskarsa, bare har a gane abin da yake ta binnewa. Muhammad Nur House. Sai yanzu da ta keɓe don kwanciya sannan damuwar Wazir ta dawo mata sabuwa. Ɗan tsaki ta yi mai shigewa cikin tana mai shigewa cikin tattausan bargonta tare da rintse idanunta. So take yi ta yi tunani a kan kyamarar nan da bidiyo ɗin da ke cikinta. Duk da cewa lokacin da ta shirya don fara bibiyar lamarin bai yi ba. A haka bacci ya kwashe ta mai cike da mafarkin Wazir mai daɗi da mara daɗi. A ɓangaren Anty Amarya kuwa, ko da ta samu Abi a ɗaki cikin shirin bacci, kasa ce masa komai ta yi. Amma tabbas zuciyarta na cikin waswasi a kansa da kuma ɗimbin tambayoyin da suke bakinta. Sai dai tana tsoron fara tarar shi da maganar. Kar ta je kuma abin da take tunanin ba haka ba ne. Ta tona wa kanta asiri, shi ya sa kawai ta ja bakinta ta yi shiru. Har ma ta yi ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. Duk don kar ya fahimci a razane take. Sai ma kulawa da ta yi ƙoƙarin ba shi kamar yadda ta saba duk lokacin da yake wajenta. Washegari da wuri ta tashi ta yi shirin zuwa ofis saboda yau ɗin akwai aiki sosai a gabanta. Tsaf ta fito cikin shirinta na kullum as a male, sai ƙamshi take zubawa wanda yake tashi a hankali. A dining table ta samu Abi da Anty Amarya suna karyawa. Waje ta nema ta zauna bayan ta gaida su cikin ƙauna da soyayya. Abi ya ce, "Manyan 'yan jarida, yau za a fita aiki kenan. An gama ɗokin dawowar Abi ne?" Dariya ta yi har fararen haƙoranta suka bayyana tare da lotsawar kumatunta. Zuba mata ido Abi ya yi yayin da Anty Amarya ta zuba masa nata idanun tana jin wata irin fargaba a kansa. Ba komai ne ya sa ba ta son Abi ya san komai a kan Raihan ba, sai don ta san idan ya sani ɗin ba zai taɓa yadda ya ɓoye Raihan ɗin ba. Don soyayyar da yake mata ba zai ba shi damar yin hakan ba. Abi ya ce, "Rahim, me yasa wasu abubuwa naka suke yanayi da na mata ne? Shin kana sane kake yi ko kuma haka Allah ya yi ka?" Kofin kunun tsamiyar da ta kai bakinta tuni ya dawo. Tari ta fara sosai na alamun mummunan ƙwarewa. Da sauri Abi ya shiga shafa bayanta yana mata sannu. Anty Amarya kuwa mutuwar zaune ta yi saboda tsananin razana ta da tambayar ta yi. Ashe dama bai sani ba? Gara da Allah ya sa ba ta yi masa maganar ba jiya. Tabbas da ta tona wa kanta asiri. To amma jiyan me yake so ya faɗa ya kuma fasa faɗa? Daga ƙarshe ma share tambayar ya yi. Meye manufar yin hakan? Me yasa ya yi wa Raihan tambayar da bai taɓa yi mata ba? Ko don yanzu ya samu nutsuwar zama da su ne, yanzu ne hankalinsa ya dawo kansu? Idan kuwa haka ne, aiki ne a gabanta ja, don wallahi ba za ta taɓa yadda asirinta ya tonu ba. Don hakan yana nufin rasa tilon ‘yarta ne. Da ƙyar tarin da Raihan take yi ya tsaya, amma idanunta sun yi ja. Sun kuma ƙanƙance. Sannu Abi yake ta jera mata yana shafa bayanta cikin tausayawa da nuna kulawa. Kallon Anty Amarya ya yi ya ce, "Ko dai asibiti za mu tafi a duba shi?" Kafin Anty Amarya ta ba shi amsa, Raihan ta yi saurin tarar shi ta hanyar miƙewa tana tattara kayan. Ta ce, "Haba Abi, daga ƙwarewa kuma sai asibiti? Ka ga ni na wuce ofis, sai na dawo." "To Allah ya yi albarka. Ya dawo da kai lafiya ya kuma kare ka daga sharrin mahassada."
Amin abina na kaina. Ta faɗa da bashi sumba a hannun shi kafin ta yi wa Anty Amarya ta nufi ƙofar fita. Anty Amarya na raka ta da tata addu'ar. A bakin ƙofa suka ci karo da Hamma Idi. Wai har ka fito, brother? Me zan zauna yi? Bari na gaida su Abi na zo na sauke ki a ofis ɗin. Ya faɗa yana shigewa falon. Yauwa Hamma idona, bari na jira ka a waje. Amma ka yi sauri don yau ɗin akwai ayyuka da yawa. Fuskar nan babu walwala kamar koyaushe, a haka ya sauko daga saman cikin takun shi na nutsatstsu kuma zaratan maza. Bai ko kalli inda Inna Wuro ta sa ake jera masa kayan karin kumallo ba, ya nufi ƙofa kai tsaye. Sai da ya kusa kaiwa kana ya ɗan dakata tare da juyowa inda Inna Wuro ke a kimce tana bin sa da kallo. A hankali ya buɗe bakinsa kamar wanda aka yi wa dole ya ce, "Barka da safiya, ni na wuce ofis." Bai jira tankawarta ba ya fice cikin sassarfar tafiyar shi irin ta wanda yake son barin guri da gaggawa. Amma ba kowa ne zai gane hakan ba saboda shi ɗin komai nasa yana gabatar da shi ne ta cikin nutsuwa. Ƙwafa Inna Wuro ta yi tare da cewa, "Duk tsiyar da za ka shuka ka yi ka gama. Aure ne dai babu fashi. Kawun naka Mustapha ma ya yi ya gama, bare kai ƙaramin jariri." Kamar tare suke, suna tsaida motarsu shi ma tasa ta tsaya a wajen da aka tanada masa don ajiye mota. Sam Raihan ba ta kula shi ba, tana can tana zuba murmushi mai kama da dariya saboda labarin da Hamma Idi yake bata na wata budurwarsa Bayarabiya. Rufe motar ta tana ɗaga mishi hannu. "Zan dawo na ɗauke ka, idan ka tashi ka sanar da ni." Hamma Idi ya faɗa yana tada motar. "Ok, zan kiraye ka." Rahim ɗin ya faɗa yana juyawa don shiga ɓangaren ofis ɗinsu. Ganin ta juyo ya sa shi saurin ɗauke idanun daga kanta wanda ya zuba mata tun bayan fitowarta. Wucewa ya yi ba tare da ya bari ta ƙaraso inda yake ba. Tura baki ta yi tana cewa, "Zan biyo ka ne, amma ka yi ka gama fushin naka. Don ba zan zo kana cin min magani kamar wani boss ba." Da wannan ƙunƙunin ta wucewarta ofis ɗinsu. "Dakta, kana ganin yaron nan zai kawo mana sakamakon nan kuwa? Tun fa ɗazu muke jiransa amma ga shi sama da awa ɗaya bai zo ba." Cewar shugaban jam'iyya kenan da duk yake a ƙage da son sanin wanda Halima ta tura saƙo. Kafin dakta ya yi magana wayar shi ta yi ƙara. "Yauwa, ga Jagwal ɗin nan." Ya faɗa yana ɗaga wayar. "Ka shigo kawai, kai muke jira. Amma dai ka tabbatar babu wanda ya ga shigowarka. Ka tabbatar ba wanda ya ga shigowarka ko? Ok, tom shi kenan." Daga haka ya katse wayar. Cikin mintuna 5 Jagwal ya shigo falon. Miƙa masa hannu kawai shugaban jam'iyya ya yi tare da cewa, "Ba ni sai ka yi min bayanin yadda zan fahimta." Miƙa masa takardun bayanan Jagwal ya yi yana cewa, "An yi nasara sir. Na gano har gidan da yaron yake mai suna Rahim, kuma shi ma ma'aikaci ne a Cibaɗa FM, kuma na yi ƙoƙarin gano ainihin saƙon da aka tura masa. Wata irin zabura shugaban jam'iyya ya yi, fuskarsa cike da wani irin annuri. Ya ce, "Masha Allah, yaro ka yi abin da ba zan manta da kai ba. Don haka za a ci gaba da tafiya mai kyau da kai. Allah ya taimake ka. Yarinyar nan ta yi sanadin arzikinka. Dama an ce mutuwar wani tashin wani. Yi saurin sanar da ni abin da saƙon ya ƙunsa, ga shi nan a jikin wannan takardar. Kawo na karanta maka sa." Ya faɗa jikin shi yana rawar farin cikin tsintar dami a kala. Miƙa mishi ya yi cikin rawar jiki Jagwal ya fara karanto saƙon kamar yadda Halima ta rubuta wa Rahim. Babu kuskure ko guda har inda ta aje kyamarar. To fa. Ƙaƙaƙa ƙaƙaƙa. Wata shegiyar dariya suka saki gaba ɗayansu irin ta manyan basawan nan kafin su gimtse fuska. Duk a lokaci guda. Dakta ya ce mu gaggawar shiga gurin nan, sai dai matsalar kuma su TK ba sa kusa, kuma dole su ya kamata su je gurin tunda su ne suka sani. Shugaban jam'iyya ya shafa sanƙon kansa tare da cewa, kuma bai kamata mu yi jinkirin ɗauko kyamarar nan ba, tunda dai mun samu tabbacin bai ɗauke ta ba, saboda umarnin da yarinyar ta bashi na cewar kar a je ɗauko kyamarar a kusa. Haka ne, amma duk da haka sai mun yi da jiki saboda samun matsala. Waya ya ɗauko ya kira su TK, "Ya aka yi TK, kun dawo daga wancan aikin ne? To maza yanzu ku juyo, ga abin da ya fi wannan muhimmanci. Mu haɗu a wancan gidan na bayan gari." Daga haka ya kashe wayar ya dubi shugaban jam'iyya ya ce, Ai sai mu yi gaggawar isa kafin su ƙaraso. Sallamar Jagwal suka yi sannan suka wuce a motar sirri wanda suke irin wannan fitar da ita. Raihan tana gama gabatar da shirinta na siyasar mu a yau ta fito daga ɗakin ɗaukar labarai. Tana ɗan fitar da numfashin gajiya. Duba lokaci ta yi wanda hakan ya yi daidai da wata irin mummunar faɗuwa da gabanta ya yi. Dafe kanta da ya shiga sarawa ta yi, ƙirjinta na wani irin sama da ƙasa. Kawai sai ta samu kanta da fasa shiga ofis ɗin. Take wani tunani ya zo mata wanda sam babu shi a schedule ɗinta na yau. Cikin sauri ta juya ta fita daga reception ɗin, daga nan ta bi wata hanya ta bar cikin gidan rediyon. Tun shigarsa ofis ɗin yake jiran ya ga ko za ta shigo, amma shiru har lokacin break and prayer ya yi. Cikin nutsuwarsa ya fito daga ofis ya hau lifta don rage wa kanshi wahalar sauka. Ta ɓangaren su Raihan ya bi a daidai lokacin da su Salim suka fito don zuwa sallah. Gaisuwar barka da rana suka miƙa kafin su wuce. Bin su ya yi da kallo, muskilanci ya hana shi tambayar ina Rahim yake. Fita ya yi kawai ba tare da ya samu ya fitar da abin da ke ranshi ba. Raihan Napep ta samu ta hau ta kuma yi ƙoƙarin samar wa kanta nutsuwa duk da yadda take jin ƙirjinta na duka da wani irin ƙarfi. Kamar zai hudo ƙirjinta ya fito. Kasancewar wajen gari ne, wato hanyar barin gari ya sa suke tafiya ta kusan awa ɗaya. Miƙa masa kuɗinsa ta yi tana mai duban hanyar da tunaninta inda za ta fara. Sai da ta ga ƙurewar mai Napep ɗin sannan ta yi addu'a tare da bin hanyar da Halima ta kwatanta mata. Cikin bugun zuciyarta da ya zarta bugun da ake buƙata ya yi, sosai take kurɗawa cikin ciyayi tana daɗa nazarin hanyar don kar ta je ta kauce hanya. Shugaban jam'iyya ne ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi tare da sakin tsaki. Ya ce, "Wallahi ba da ban kar mu kuskure wajen ba da sai mu tafi. Haba, tun tsawon awa ɗaya muke jira amma sun ƙi ƙarasowa. Da an yi magana sai su ce wai go-slow ya tsare su." Dakta ya ce, "Mu yi haƙuri dai mu jira, da haƙuri da rashinsa taƙin ƙalilan ne." Gabanta ne ya ƙara faɗuwa saboda hango mota da ta yi gaban wani kyakkyawan gida mai matsakaicin girma. Idan tunaninta ya bata daidai kenan wannan ne gidan da mutanen suke, kuma nan ne inda Halima ta zo. Da sauri ta kuma samun maɓoya ba tare da tsayawa wani tunani ba, ta ci gaba da bin kwatancen Halima. A daidai wannan lokacin kuma su TK suka ƙaraso, kuma ba tare da ɓata lokaci ba suka wuce gaba ɗayansu don ɗauko kyamarar da suke da tabbacin cewa har yanzu tana nan a wajen. Wazir yana dawowa daga masallaci, maimakon ya bi ta lifta ya wuce ofis ɗinsa, sai kawai ya kuma biyawa ta wajen ofis ɗin staff. A nan ya ɗan yi dube-dubensa kamar irin yana duba ayyuka ne, nan kuwa so yake kawai ya ga ta inda Raihan za ta ɓullo. Sai dai haka ya gama bin gurin da kallo bai ga ko mai kama da ita ba. Fita ya yi duk ranshi da zuciyarshi babu daɗi, sai dai kuma babu mai gane hakan. Yana shiga ofis ya wuce toilet ya zuba wa kanshi ruwa fuskar shi. Haka nan yake ji kamar ba lafiya ba, duk inda Rahim yake baya cikin nutsuwar zuciya. Saboda yadda yake jin tashi zuciyar na tsanani a kan tashin hankalin rashin ganin nata. Rufe idanun shi yana jan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fitowa ya yi tare da ɗaukar wayar shi. Ya shiga kiranta. Raihan. Ta so ta samu matsala gurin gane ainihin gurin da Halima ta binne kyamarar, sai dai kuma cikin ƙarfin addu'ar da ta riƙe a bakinta da kuma kyakkyawan niyyarta ta sa ta ga gurin. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fito don da ɗan ƙarfen da ta zo da shi ta fara tone ramin. Jin takun tafiya ta yi har ma da ‘yan surutai daga ɗan nesa da inda take. Gabanta ne ya sake faɗuwa, addu'ar da ta janyo ne ya ba ta ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da tona ramin. Su kuma TK da su shugaban jam'iyya suna dab da ƙarasowa wajen ne. Ƙaya ta soke dakta ta ƙasan takalmin shi, wanda har ya faso cikin tafin ƙafar shi. Suna ƙoƙarin dakatawa ya ce da su, "Maza ku wuce, ku bari na biyo ku idan na cire." Hakan ne ya sa suka ci gaba da tafiya. Jin ƙarfin takun na ƙaruwa da kuma maganganun da take iya jiyo abin da suke faɗa yanzu ya sa hankalinta mummunan tashi. Ya aka yi suka san kyamarar nan tana nan? Me ya sa sai yau suka zo dubawa? Ko dama sun yi mata tarko ne? Ji ta yi numfashinta na neman ɗaukewa lokacin da ta hango wani garjejen basamude. Ai kuwa da wani irin speed ta binciko kyamarar da dama ta zo gab da fitowa.
Sai dai lokacin kuma su TK da shugaban jam'iyyar da sauran yaransa suka bayyana a wajen. Daji ne wanda yake da gonannaki tare da yalwar ciyayi. Hakan ne ya ba wa Raihan damar ɓuya, wanda har ta yi tsammanin ma sun ganta saboda kusancin da ke tsakaninsu da kuma tazarar matsawarta daga gurin zuwa bayyanarsu. A hankali suka fara bin gurin da kallo saboda son gano inda alamar da Halima ta ajiye take. Karab kuwa TK ya gano gurin, sai dai kuma abin da ya tsananta mamaki a gare su shi ne yadda suka ga an tone gurin. Da sauri suka ƙarasa dukansu tare da yi wa wajen rumfa. Cikin mamaki shugaban jam'iyya ya ce, "Kuna nufin nan ne gurin?" "Tabbas nan ne gurin," cewar TK da sauran yaransa. "To ai ga shi alama ya nuna cewa an ɗauke kyamarar." Shiru suka yi gaba ɗayansu suna mai zuba wa gurin ido tare da nazarin wani abu. Shugaba ne ya fara magana cikin tashin hankali ya ce, "Tabbas wajen nan yanzun nan aka gama tone shi, don alamu ya nuna hakan. Kenan duk wanda ya tone yana cikin jejin nan bai kai ga fita ba." "Tabbas oga, maganarka haka yake," cewar Duguja da ya fara baza jajayen idanun shi kamar zai hango wanda ya tone ramin ya ɗauke kyamarar. Cikin sauyi na alamun tunzura da tashin hankali shugaban jam'iyya ya ce, "Maza ku zagaye dajin nan ku nemo min yaron nan duk inda ya shiga, ku kawo min shi da ransa." Kafin ƙiftawar ido, tuni sun raba kansu zuwa loko da saƙo na cikin jejin don cika umarnin ubangidansu. Daidai inda Raihan ta ɓuya a cikin ciyayi, a nan shugaban jam'iyya ya tsaya yana huci tare da baza ido ko Allah zai sa ya ido huɗu da yaron nan. Ƙirjin Raihan babu abin da yake sai bugu saboda tsananin tsoratar da ta yi. A inda take ko ƙwaƙƙwaran motsi ta yi zai iya jiyo ta. Shi ya sa ta kuma takure kanta da zuciyarta da ke cikin wani irin razani. Ƙara ƙanƙame 'yar ƙaramar kyamarar ta yi tana ci gaba da karanto addu'o'in neman tsari. Wayar da take maƙale a hannunta ce ta fara ba da sautin vibration, wanda hakan ne ya jawo hankalin shugaban jam'iyya. Ya zaro manyan idanunta ta yi tana mai toshe bakinta da kukan tashin hankali ke son kuɓuce mata. Allah rahimi maji roƙon bayinsa waɗanda suka dogara da shi, a kan shi ne kaɗai zai taimake su. Juyowar da shugaban jam'iyya zai yi, maimakon ya yi ido huɗu da Raihan da ke bayan shi, sai kawai ya yi ido huɗu da wani ƙaton maciji ya kanannaɗe jikinsa tare da fasa kai. Ihu shugaban jam'iyya ya yi tare da yin baya, wanda hakan ya razana Raihan ta yi tunanin ganinta ya yi, kuma Allah ya ba ta ƙwarin gwiwar kasa motsawa daga gurin. Don tabbas da ta fidda razanarta a fili da sai sun ganta. Sai kawai macijin nan ya fara sulalowa, wanda sai lokacin Raihan ta kula da shi. Ƙara fiddo manyan idanunta ta yi tare da ɗauke numfashi, don ta riga ta gama saddaƙarwa macijin nan gurinta ya nufo. Shi kenan ta kawo kanta inda ko ta mutu ba za a ga gawarta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga maimaitawa tare da ambato. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.